Yau za mu nuna muku yadda ake amfani da Luno Wallet wacce tafi Bitcoin. Idan har kana sayan Bitcoin baka amfani da Luno, to za ka na faɗuwa ko ba za ka gane kana cin riba ko baka cin riba ba. To today insha Allahu za mu nuna muku yadda za ka buɗe Luno Wallet cikin sauƙi. Kuma bayan nan za mu nuna ma yadda za ka sayi kuɗi a cikinta cikin sauƙi. Ku biyo mu cikin aikin mu don mu nuna muku yadda ake amfani da Luno Wallet ta sayan coins. Wannan crypto ɗin ya fi kowanne crypto samun kuɗi a koda yaushe. Ku biyo mu cikin aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku, za mu nuna muku wata hanya da ake sayan cryptocurrency na Bitcoin cikin sauƙi kuma ka samu riba mai kyau. Akwai wanda suke aiki da Bitcoin wallet, to amma ba su san wannan wallet ɗin da tafi ta Bitcoin sa riba mai yawa ba. Idan yau kana bibiye da mu a cikin wannan bidiyon namu daga farko har ƙarshe, insha maka Allahu za mu nuna ma yadda za ka yi aiki da Luno Wallet wacce ta fi ta True Wallet kawo coins mai amfani kuma mai riba su rahusa. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wannan za ka na gani akan lokaci. Mu shiga cikin aikin mu saboda mu nuna muku yadda za ka yi aiki da Luno Wallet. Wannan Luno Wallet ita ce wallet ɗin da tafi kowace ɗaukar Bitcoin, kuma ita ce tafi kowace sauƙin aiki yayin da ka sayi Bitcoin da kake so ka sai da shi. A yanzu abin da ya kamata mu fara yi, za mu nuna muku yadda ake buɗe ita kanta wallet ɗin, sannan kuma mu nuna ma yadda za ka ajiye kuɗi a cikin ta. A farko za ka shiga Play Store ɗin ka yi searching ɗin Luno. Sakamakon ni ba ni da network ne a nan. Luno za ka yi searching ɗin L-O wannan ɗin. In kai searching, za ka yi download ɗin application ɗin. Za ka ga siffar application ɗin shine wannan. Misali shine wannan, gashi. Idan ka ɗauko shi, wannan ita ce wallet ɗin Luno Wallet. To zai nuno ma akwai currency da yawa a kai. Akwai crypto kai. Akwai cryptocurrency kala-kala da yawa da ya kamata a ce kowa da kowa ya iya amfani da su. Ka san kowanne akwai wanda za ka saya ka ci riba da yawa ko kuma wanda za ka saya ka faɗi. To mu tunda ba saya muka so mu nuna muku ba a farko, za mu nuna muku yadda ake rijista da kuma yadda ake amfani da wannan wallet ɗin. A farko za ka zo ka shiga gun da aka rubuta wallet ɗinka. Nan shine home ɗina. Zan zo nan gun. Zan zo in shiga wajen profile. Bayan na shiga profile, sai suka samu in zan sayi Bitcoin before I can buy Bitcoin is better to me. To ba ruwana da shi, zan zo in shiga setting. Bayan na shiga setting, to sai in zo ni akwai cike-ciken da ya kamata mu yi da ku daga farko. To amma duk da ba mu yi ba, akwai procedure da za ka bi ka saita komai naka na wannan cryptocurrency ɗin. Saboda ita wannan wallet ɗin tana da buƙatar a ce kana da nutsuwa sosai a kanta. Sannan kuma tana da buƙatar a ce ka iya aiki da ita kafin ka fara aiki a kanta. Shine. Bayan ka buɗe ta, akwai wani setting da za ka yi. To already mu da mun saita wannan kuma bai mu koma baya ba. Sai dai a ƙarin jawabi da za mu yi muku. Kuma za mu nuna maka yadda za ka sayi wannan crypto ɗin, cryptocurrency, yadda za ka sayi cryptocurrency akan wannan wallet ɗin kuma yadda za ka sayar da shi ka samu kuɗi. A farko akwai wannan alamar ɗigo-ɗigo, alamar ƴar kibiyar da ta yi ƙasa. Za ka zo ka zaɓi a wace shekarar kake so ka fara, na shekara ɗaya kake so ka yi ko kuma na wata 6 ko kuma na wata 1 ko na one day. To mu ɗauka sati ɗaya tun da shi ne a abu a al'adance muka fi siyi a ce abu sati ɗaya ne ko sati 2. Za mu zo mu ɗauki na sati ɗaya. In ka ɗauki na sati ɗaya, gashi ya nuna maka ya yi highest da 34.31 12 16. Kaga kuɗinka zai kama 34,311 da kwabo 11. To wannan kuɗin shine za ka iya siyan sa per day. In ka sayi per day, to za ka zo ka saya. To ta ya za ka saya? Za ka zo ka danna wannan alamar, ko ka danna ta 5,000 kake so ko ta 10,000 ko kuma ta others. In ta others ne, ka zo ka taɓa. In kana son sama da Ne ka sa misali ko sama da 100,000, za ka iya sa ko miliyan 1 ne misali. Bayan ka sa, misali kaddara haka 5,000 ko a 50,000. To mun sai ta 50,000, sai mu yi good. Bayan mun yi good, sai mu zo mu taɓa gun da aka sa buy. To amma kafin mu danna buy, yana da kyau ka gane to wannan fa zuwa za ka yi ka siyo. To sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu zo aka ce "You are continue setting your profile Luno". To sai ka zo ka taɓa wannan complete profile. Bayan ka zo, akwai zai nuna ma wannan Gmail ɗinka, sannan kuma zai nuna ma phone number account ɗinka. To duk sai ka zo ka yi cike-cike a kansu. Shine misali wannan da ke kaddara wannan shine username ɗina, sannan kuma zan zo in ɗauki sa Gmail ɗina a nan. To sai in zo in selecting ɗin country, sai in sa misali Najeriya, tunda a kai yake. Ga nan duk a saite yake. To bayan na gama, sai in zo in taɓa misali wannan shi ma in sa not now misali. To wannan ita ce hanyar da za ka iya sayan cryptocurrency ta cikin Luno wallet kuma ka sai da shi yanda za ka sami riba a kansa. To kaddara wannan wallet ɗin tawa ina aiki da ita, akwai coin ɗin da zan iya saya, akwai ETH, akwai XRP, akwai BCT, akwai LTC, akwai US dollar. To ni tun da Bitcoin na saya, for example, to ta na saya kuma na ga ya tashi a cikin kwana 1 zuwa 2, ta yaya zan sayar da wannan Bitcoin ɗin na in ci riba? To hanyar da zan sayar da Bitcoin ɗina in ci riba hanya ce mai sauƙi. Zan zo in danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku.